Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saurare da ku a cikin sabon zango na Learning English. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu da masu sauraron mu, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni ne nake gabatar da wannan shirin a cikin tashar nan tamu mai albarka, Arewa Tamu Ce. Masu kallon mu da masu sauraron mu, idan wannan lokacin shine lokacin ka na farko a cikin wannan shirin nan namu, to kai ƙoƙari ka je ka bibi videos ɗin da muka yi a baya tun daga kan zango na 1 har zuwa zango na 6 insha Allah ta'ala. So yanzu a afwan, zango na 7, za mu zo mu fara daga zango na 8 insha Allah ta'ala. Masu kallon mu da masu sauraron mu, za mu fara a cikin zango, za mu fara da a yanzu a zango na 8. Kamar da kuka sani, dan ba za ku manta ba, a zangonmu na baya mun yi magana akan ainihin wato jimlolin da ake fara su da kalmomin da suka ƙunshi harfai guda uku. A wani lokacin kuma za mu zo mu yi magana akan jumlolin da suke da kalmomin da suka ƙunshi harfai guda huɗu insha Allahu ta'ala. So sentences that contain words with four letters. Sentences that contain words with four letters. Za mu zo mu magana akan jimlolin kamar da muna muku bayani a baya, na ce wannan da yake da cewa jimloli. Jimlolin da suka ƙunshi kalmomin da ke da harufai guda huɗu. Za mu fara da na farko. Okay, that hen is down. That tiny hen is sick. My dog is fine. Okay, masu kallon mu da masu sauraron mu, muna da misalai nan guda uku da muke so mu yi bayani a kansu. Na farko ya ce, that hen is down. That hen is down. Kada ku manta, masu kallon mu da masu sauraron mu, inda na zo ne muku bayani akan wannan TH. Na ce muku TH za ka iya furta shi a matsayin V ko kuma ka ce C. Amma in this scenario, in this case, ba za ka ce that, sai ka ce that. Kada ku manta, ba za ku ce that ba, ko kuma ka ce that, za ka ce that. That hen is down. Down na nufin kamar a ce kamar ƙasa, ko kuma a turance akwai yanayin za ka amfani da down, misali kamar ka ce down ma'ana rashin lafiya ko wani abu makamancin haka. Duka kamar za ka iya kasancewa, za su iya kasancewa kamar synonyms ne. Ma'ana synonyms, ma'ana kalmomin da suke ba ɗaya suke ba amma kuma ma'anarsu kusan ɗaya take. Down kuma na nufin kamar za ka iya cewa a ƙasa. So shi wannan kalmar ta ƙunshi ma'anoni da ɗan dama. Saboda haka za mu tafi da ma'anar ƙasa, tana ƙasa. That hen is down. That hen, idan aka ce hen, hen na nufin kaza. Hen, kaza. Hen na nufin kaza. Hen kaza, macen kaza kenan. Yawwa. That hen is down. Down na nufin ƙasa. Ƙasa na nufin ƙasa kenan. Eh, na nufin ƙasa, abu yana ƙasa. That hen is down. That, kada ku manta, that. That tiny hen is sick. A nan gurin mun samu ƙarin wasu kalmomi, akwai wannan, akwai kuma wannan. That, idan ka ce that a kalmar turanci, kamar ka ce wancan, wancan, kamar ka ce wancan. Wannan kuma shine this. Wancan That. Waɗannan, these. Waɗannan, these. Waɗancan, those. So amma insha Allah ta'ala a hankali a hankali, masu kallon mu da masu sauraron mu, idan kun bibiye mu a cikin wannan shirin, duk za mu zo kan waɗannan gaɓoɓin nan insha Allah ta'ala. So that tiny, tiny na nufin ƙarami. That tiny hen, kamar ka ce ɗan tsako ƙararrami, ɗan tsako. That tiny hen is sick. Sick. Masu kallon mu da masu sauraron mu, ba za ka ce sick, no, za ka ce sick. Kun ga kamar a ka inda na faɗa muku cewa kalmar ka, afuwan, cat, za ka furta wannan C a matsayin K. To shi ma haka wannan, kamar ka ce kana da C KK, kamar kana da KK guda biyu. So sick, ba za ka ce sisk ko kuma ka ce sick, za ka ce sick. Sick, kamar ka ce kana da ka ka guda biyu. Sick. Sick na nufin rashin lafiya. Sick na nufin rashin lafiya. Sick, rashin lafiya. I am sick, ina rashin lafiya. You are sick, kana rashin lafiya. They are sick, suna rashin lafiya. We are sick, muna rashin lafiya. Masha Allah. So sai kuma na uku, my dog is fine. My na nufin nawa. Nawa. Masu kallon mu, idan ba za ku manta ba, a cikin zangonmu da muka yi a baya na bambance muku abin da ake nufi da my da kuma me. Me na nufin ni, my na nufin kuma abu naka. Zaka alakanta abu da naka, ma'ana possession kenan. Zaka alakanta abu da kanka, da naka. My dog kenan ina alakanta karen nan da nawa, ina alakanta karen nan da ni, kasancewar shi nawa ne. My dog is fine. Fine na nufin kamar lafiya. My dog is fine. Karena lafiyan shi lau. Karena lafiyan shi lau. My dog, dog na nufin kare. Fine na nufin, kamar yadda na ce a baya, fine na nufin lafiya. Sick na nufin rashin lafiya. Fine na nufin lafiya. Masu kallon mu da masu mu, za mu ƙara karanta shi. That hen is down. That hen is down. Waccan kazar tana ƙasa. That tiny hen is sick. Waccan ɗan tsakon ba ta da lafiya. My dog is fine. Karena yana lafiya. Ko kuma a ce karena yana nan lafiya, ko kuma karena na lafiya. Duk yadda ka saka shi a cikin Hausa duka daidai ne. That hen is down. That hen is down. That hen is down. That hen is down. That tiny hen is sick. That tiny hen is sick. That tiny hen is sick. My dog is fine. My dog is fine. My dog is fine. That hen is down. Waccan kazar tana ƙasa. That hen is down. Waccan kazar tana ƙasa. That tiny hen is sick. Waccan ɗan tsakon ba ta da lafiya. That tiny hen is sick. Waccan ɗan tsakon ba ta da lafiya. My dog is fine. Karena yana lafiya. My dog is fine. Karena yana lafiya. Masu kallon da masu sauraron mu, wannan ba za ka ce fine ba, za ka ce fine. Duk da cewa akwai wasalin e, kuma na san a baya na faɗa muku cewa e ana ce masa e, ba za ka ce fine ba, za ka ce fine. A duk inda aka samu e a ƙarshen duk wani baƙi ko kuma baƙaƙe, in dai har kalmar tana da, ko kuma ce kalmar tana ta ƙunshi kalmomi da ɗan dama, za ka rufe wannan ne a matsayin, ka rufe shi a matsayin kamar babu shi. E, ma'ana za ka kamar a ce ɗaure shi kenan, za ka ɗaure shi, za ka ce fine, za ka ce fine. Amma akan samu instances, ko in ce ko ana samun damammaki da ake samun shi wannan e ɗin nan, amma kuma sai ka furta shi, amma kuma sai ka furta shi. Akwai instances da dama, amma insha Allah ta'ala, masu kallon da masu sauraron mu, idan kun ba mu dama zuwa nan gaba insha Allah ta'ala, kuma kun saurare mu, kuma kun bibi mu a cikin wannan shirin nan, insha Allah ta'ala duk za ku zo inda duk za mu zo da ku inda wa'annan abubuwan suka bambanta, kuma inda zaka furta su, kuma inda zaka Rubuta su insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka sani, masu kallon mu da masu sauraron mu, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni ne nake gabatar da wannan shirin. Kuma don jin daɗin kawo muku wannan shirin nan, kada ku manta ku danna mana subscribing, kuma ku danna mana notification button, ma'ana ƙararrawar sanarwa, kuma kada ku manta ku danna mana liking insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.